Iz awal fitiyatu.
إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة، فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Wato duk matsalar da ka gani, komi girmanta, kakka ga girmanta, ja buta. Komi girman matsala da ka gani, kakka ga girmanta, ɗauki buta. Cikin buta kowace irin matsala akwai magani gare ta. Wada yaran nan sun ka ga abin da ya dame, sai sun ka ja buta, addu'a ɗai suke, addu'a ɗai suka, sai Allah ya kawo musu mahita. Allah ya ce iz Awal fitiyatu, lokacin da matasan nan suka taro kansu ilal kahfi, zuwa wajen kogo. Alfitiya jam'u fata, wa huwa ashabul kamil, shine matashi kammalalle. Yaran nan sun taso khaibina ala imanin, suna tsoron kada a karkatar da su ga imaninsu. Tsoron da suke ji min qaumihimul kufara, daga mutanen su kahirai. Su dai ba su iya kafircin ga, kuma suna ganin mutanen ga ba su iya mutanen ga nasu kuma. Sai suka taro kansu wajen kogo, faƙalu, suna ta addu'a, suna ta addu'a: Rabbana atina min ladunka rahama, ya Allah ka ba mu rahama daga wurinka, wa hayyi lana min amrina rashada, ka tanada mana shiriya ga al'amarinmu, ai hidayatan. Wannan addu'a don matsalar ta dame ka, in kana iya ita maimaita ta ka gani, wanda Allah ya sa musu mahita, kai ma zai sa ma mahita. Rabbana atina min ladunka rahama wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina min ladunka rahama wa hayyi lana min amrina rashada. To da izinin Allah, Allah zai kawo maka mahita ga dukkan matsalar nan da kake cikin ta, kowace iri ta. Kuna ji ko matasa, har da mata da kan rasa, to kama yin ta gani. In Allah ya so, kana ganin wanda an kai. Kayi kayi wanda za ka yi, ko ina ka sai a ce ba a basuwa, don an gaba ka da kuɗi. Dawo ja ta zuwa ka ja buta ka yi alwala, ka yi sallah abin da kaka iya ka zauna. Rabbana atina min ladunka rahama wa hayyi lana min amrina rashada. Amrina na kace, amrina al'amarin mu, wanga al'amarin ka na shine a gaban ka. In an jima an ka gama da wannan, wani al'amari ya shigo, shi ma amrina na, amrin kana. Kowane al'amari naka ya same ka, kai ta yinta. Rabbana, ina ta maimaitawa samari domin ko iya sosai. Rabbana atina min ladunka rahama wa hayyi lana min amrina rashada. Allah rama, maimaita musu da sautin ka ko sun yi gane. Rabbana.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Maimaita musu.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Sake maimaitawa.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
To samari, ku yi ƙoƙari ku haddace wannan ayat. Wato ko aiki kaka biɗa, kayan makaranta ka ƙare amma babu aiki, ba sai ka wahal da kanka zuwa gidan wani ba. Zanna kawai, ja buta, in ka yi sallah abin da haka ya riƙe ta zuwa ka kai ta yi babu adadi. Ka yi ta yi, ka yi kullum kullum, da izinin Allah kana zaune wani ka ce habawa ne kai ya kaka zaman ka baka zaɓe da aiki, ka ce a'a. To ba kai na, ka ce to ina yi ba sai na samu bai ce kawo takardunka. To su wa'annan yaran da suka maimaita wannan addu'a, Allah ya ce fastajabna du'a'ahum, sai mun ka anshi addu'ar su. To da aka anshi addu'a, me aka yi musu? Fadarabna.
فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا.
Fadarabna ala adhanihim, sai muka sanya ga kunnuwansu, ai anamnahum, muka sa su kwana fil kahfi, cikin kogo, sinina adadan, shekaru da yawa, ma'aduda, kidayayyu, shekaru da yawa Allah ya sa su kwana. Ana ta bida, ga su bakin gari suna ta share kwana, kowa Allah yana mai to ne ya faki. Ana ta bida, ina yaran ga sun kai, ga sunan bakin gari kwana dai suka yi, daɗi ya masa yawa, hankali kwance. Malam, idan mutum ya riƙa Allah, to Allah na riƙa shi kamar wanda ya riƙa shi. Shi Allah subhanahu wata'ala ya ce, Allah ya ce ana ma'a abdi ma zakarani wata harraka bi shafatahu, ni ina tare da bawa na muddin ya tuna ne ya ambace ni. Leɓo ne biyu sun ka motsa saboda ambato na, ya ce ina tare da shi.
Gwargwadon wanda ka ambaci Allah ga addu'a ka, gwargwadon wanda Allah yake tare da kai. Haba matasa, ku riƙa da kyau don ku samu abin nan mahita. Manya su bayyana muku kuri, za ka ga kamar irin da birnin kai za a ɗaura aure kila 10, amma za ka ga tara duk da tijawa na. Yara ko kun san su sun kai sha'awa, su sun kai buƙata, amma babu abin. Ku koma makaranta ga addu'a nan, ku kama nan koci. Da izinin Allah in kuna yi, nan gaba sai an ɗaura aure 10, tara duk na yara nan. Da izinin Allah. Allah ya gafarta ma samari. Allah ya gafarta ma samari. Kuma ya sauƙaƙa musu matsalolin rayuwa. Muka sanya musu kwana fil kahfi sinina adada, shekaru masu yawa. Summa ba'asnahum.
ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا.
To bayan yaran ga sun yi kwanan da Allah ya kaddara, summa ba'asnahum, sannan muka tashe su. Ay qaznahum, muka falkar da su daga kwana. Lina alama, don mu sani, ilmin mushahada, ilimi na bayyane. Ayyul hizbaini, cikin jama'a ga guda biyu, su wane ne daga cikin su? Ay alfariqaini mukhtalifaini, jama'an nan biyu masu saɓani, fi muddati lubsihim, a cikin mudda zaman yaran nan. Mu gane ayyuhan ahsa, cikin su wane ne yahi abin nan kidan yawa. Ai bi ma'ana adbadu, wanda yahi tsarawa, lima labisu, ga abin da suka danna, ai lubsihim, ga zaman da sun kai, wane ne yahi kidan yawa ga zaman su, amada, ga adadin yawan zaman su. Ikhtilafal mufassiru, masu saɓani, masu tafsiri sun yi saɓani wajen abin nan bayyana wa'anda ake ni da abin nan hizbaini, wato fi alhizbaini. Wa sharrul aqwali indi, magana mai inganci a wurina, ma qalahu Ibnu Abbas, abin da babban sahabin nan na manzo Allah ya faɗi, wanda annabi ya sa suna tarjumanul Qur'an. To babban magana wadda ta yi inganci a wurina wadda ya faɗa radiyallahu anhu. Al muradu bil hizbaini, wato abin da ake ni da jama'an nan, ƙungiyoyin nan guda biyu, al muluku, sarakuna, alladhina tadawalu al Madina, wayanda sun ka jibinci milkin abin nan Madina su, abin nan malikan ba'ada malikin, malikan ba'ada malikin, wani mai mulki bayan wani mai mulki, malikan ba'ada malikin, wani mai mulki bayan wani mai mulki, au Ashabul Kahfi, ko kuma mutanen da ake magana akan su, Ashabul Kahfi. Wa dalilu anna sura, abin da ad-dalili ita wannan sura ta abin nan tubayyinu, tana bayyana itina Allah, kulawa Allah bi salihin, da bayan Allah salihai. Yanzu a ɗauki yaro matashi, a kai shi, a kare shi, a sa shi cikin kogo, ya shiga kwana, ya kwana shekara 309, jiki ne bai canza ba. Ana fake da shi kuma an hana duk wani ƙwaro da wani mutum mai cutarwa ya iso kusa gare. Wannan kulawa babba ce, ba karamata ba. Ba a buƙatar tarihahum, kuma Allah ya bar tarihin su yana nan ga jama'a, lil iqtida'i bihim, don ayi koyi da su. Kakkai sanyi ga addininka. In ka ga abin da zai cuta ma addinin ka, ka gudu, amma dai kakka ba addinin ka. Saboda haka don kulawa da addini ma ta kaddama, to abin nan don a kula da addini shi yasa ya kawo wannan, don ya nuna Allah na da kulawa da masu addini. Ma ta kaddama, abin da ya gabata, min zikirin kissa, na ambaton kissa, mujmalan, wato dunkule ne, ba da talmihi, bayan ya dan haskaka. Summa yali ba'du tafsiluha, to sannan yanzu daga baya bayanin ta daki daki gashi nan zai zo ga yadda kissa ta kasance. Nahnu naqussu alayka.
نحن نقص عليك نبأهم بالحق. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Qala ta'ala, madaukakin sarki ya ce don ya bayyana muna yadda hakikanin kissar take. Nahnu naqussu alayka, mu muke karantawa gare ka, na qarawa alayka, mu muke karantawa gare ka ya manzon rahama. Na ba'ahu, labarin Ashabul Kahfi, bil haqqi, da gaskiya, saboda kulawa Allah da su, shi ka ba da labarin su saboda sun yi wa da Allah ke so. Muna baka labarin su bil haqqi, da gaskiya. Innahum fityatun, su matasa ne. Amanu bi rabbihim, sun yi imani da Allah ubangijinsu. Wa zinnahum huda, mun ka kara musu shirya. Kun gani, matasa wato suna da muhimmanci ƙwarai ga addini, amma abin da ake so matashi yayi ƙoƙari ya san addini ne. Matashi yayi ƙoƙari ya san addini ne. Kun ga waɗanga matasa ne kamar wanda kuke matasa, amma da suka san addinin su, kun ga Allah yana yaba musu da kai ne. Saboda abin nan, matashi kana da ƙarhi, kana da ƙarhi, in ka sheƙa Ba a cimma in an ka sheƙa kabbi mutum kana cimmai. To wannan ƙarhi bai tsayawa, wata rana za a waye gari babu shi. Duk wanda ka gani yana yaro, in dai Allah bai kashe shi ba, raya shi don mai sai tsoho dan gaba. Wannan da ka gani matashin nan, wata rana za ka gane dudduke da sanda, kun ba ta sunna irin waga ta sunna ba, ta lalura ta dole na haka dudduka da ita, ba wai don sunna ya riƙa ta ba, dole na gashi nan dudduke da abitai. To kamin a kai can matasa, a gyara imani, a tahi makaranta, a koyo addini, a dibi yadda addini ya ce a gudanar da rayuwa, to sai a samu abin na ai rayuwa mai kyau. Warabatna.
وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا.
Warabatna ala qulubihim, sai muka sa ɗauri, muka ɗaure zukatansu, ai qawwainahum, muka ƙarfafa zukatansu ala qaulil haqqi, ga faɗin gaskiya. Mun ɗaure zukatansu, mun ƙarfafa su, kowa suna iya faɗa ma gaskiya dai ba cin mutunci ba. Warabatna ala qulubihim idh qamu, sadda sun ka tashi tsaye, bayna yaday malikihim, tsakanin abin nan gaban sarkin su almurtaddu, wanda ya yi ridda anil islam, da sarkin su musulmi na, daga baya sai ya yi ridda ya koma ga addinin kafirci. To lokacin da ya kira su ya ce su ma su yi ridda tare da shi.